Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Sakkwatawa Kwan Lahiya. Shirin Sakkwatawa Kwan Lahiya dai shirin ne da kan tattauna a kan muhimman lamuran da suka shafi rayuwar al'umma. A cikin shirin mukan gayyato masu ruwa da tsaki ga sha'anin da muka ɗauko tattaunawa domin yin fashin baki da bayanai. Haka kuma a cikin shirin mukan ba da dama ga ku masu sauraro domin ku kira waya ko kuma ku tura saƙo don ba da taku gudunmawa a kan abin da ake magana. Shirin da yana zuwa ne a kowace rana ta mako. Sunana Ibrahim Salihu Isa. Da yake kwanaki kaɗan suka rage a hita hilin zaɓe, 'yan siyasa na ci gaba da ƙara matsa lamba wurin yekuwar neman zaɓe tare da kira ga magoya bayansu na a zaɓe 'yan takararsu. A shirin Sakkwatawa Kwan Lahiya na wannan safiyar mun karɓi bakuncin wasu matasan jam'iyyar APC ne da suke yin bayanai a kan ganin ya kamata a zaɓi 'yan takarar nasu. Kuma za mu taɓo abubuwa daban-daban da suka shafi batun sha'anin takarar da kuma abin da suke so su gamsar da jama'a a kan shi. Bakin namu da sun hada da Ammar Sidi Attahir, wanda jikadan zaman lafiya ne na ƙasa da ƙasa, sai kuma Yusuf Abubakar da aka fi sani da Chairman Hubbare Peace. Sai in ce barka da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, kuma da kai Ammar ya kamata mu buɗe shirin a daidai wannan lokacin. Bari ka yi mana matashiya game da abin da ya shafi batun harka takara yanzu. A gaba-gaba dai na san ana magana 'yan takara ne na gwamna, shugaban ƙasa da sauran mukamai da ake da su. Amma mu ɗauki ɗan takarar ku na gwamna da aka ga kuna ta magana akan harkar takara, kuna kamanta da sauran abokanin takara da ake da su a jam'iyyu daban-daban. Menene abin da kuke ganin ya sa kuka gamsu da cewa akwai cancanta tashi na ya tsaya wannan takara, ko kuma a'a, jama'a ma su ba da goyon baya a wannan zaɓen?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Al'ummar jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda ka yi gabatarsuwa cewa tura ta kai bango, ko mu ce aski ya kawo gaban goshi. Saura kwanaki kaɗan a fara jefa ƙuri'a na matakin ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wanda kuma ba da jimawa ba shi ma za a yi na gwamna. To, abin da dama muke magana shine ita wannan jam'iyya tamu ta jam'iyyar APC ta tsaida muna ɗan takara wanda muke ganin cewa ya cancanta, ko kuma wanda su al'umma suka ga ya cancanta suka zaɓe shi da kansu. Saboda mu ɗan takararmu matakin farko ba ɗan takara ba ne na ɗauke ɗaura, ɗan takara ne wanda aka yi zaɓe, aka ba al'umma dama suka yi zaɓe da kansu, aka aza akwatayyan zaɓe, kuma cikin iko na Allah, Allah ya ba shi nasara, ya zama shine zakara a wannan zaɓen fidda gwani wanda ake ce ma primary election. Don haka mu tun matakin farko ba ɗauke ɗaura aka yi muna ba, cancanta aka yi, aka ba al'umma dama su zo su yi zaɓe, wanda Allah ya ba nasara shine Ahmad Aliyu Sokoto a wannan lokaci da aka yi primary election. So daga nan kuma ya kasance su al'ummar jihar Sokoto ma wasu ayyuka waɗanda ya kamata a ce an yunkura ana shiga lungu da saƙo ana yekuwa da tallata ɗan takara, sai ya zama su da kansu ma ke fitowa suna faɗin ayyuka da damammakin da shi wannan ɗan takarar ya samu a lokacin da ya riƙa wasu madahun iko a can baya. Wanda shi wannan ɗan takara namu ya riƙa mataki na farko na kwamishina a lokacin gwamnatin Gwamna Wamakko, ya yi kwamishina har karo biyu, kuma a lokacin wannan gwamnati ta mai girma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal da shi ya fara a matsayin mataimakin gwamna. Wanda shi wannan ɗan takarar namu Alhaji Ahmed Aliyu Sokoto ya yi amfani da damar da ya samu a lokacin da ya same ta, komi zaman ta kankani, ya taimaki al'umma kuma ya kirkiro da wasu abubuwa na ci gaba a cikin al'umma, wanda ya sa al'umman nan a halin yanzu suka yi tsaye suka ce lallai ba gudu ba ja da baya, a shirye suke su bashi ƙuri'a kowane lungu.
So bisa ga irin wa'annan abubuwa da al'umma suka shaidi wannan ɗan takarar namu da shi, da damar da ya samu wadda ya ƙirƙiro da abubuwa na ci gaba, wanda ba zan so in maka riga mayi masallaci ba, ban sani ba ko kila zuwa gaba za ku iya tambaya akan wa'anni iri-irin ci gaba ne ya kawo wa'anda muke ganin cewa ya cancanta a bashi ƙuri'a. Amma dai ina so in shaida maka shine cewa jam'iyyar APC a jihar Sokoto, bisa ga ƙididdiga da ma'auni na masana al'amarin siyasar duniya, sun tabbatar cewa jam'iyyar mu ta APC muke da rinjaye kashi 70 cikin 100 na masu jefa ƙuri'a a jihar Sokoto. Kuma muke da al'umma waɗanda ake ganin suna iya sadaukarwa ba tare da an yi amfani da kuɗi ko ƙarfi ko wani abu domin a jaye su ba. A'a, al'umma waɗanda suka shaida su dake su sadaukar su ba da ƙuri'a su a lokacin zaɓe, to mafi rinjaye daga cikinsu a jihar Sokoto su ne al'ummar jam'iyyar APC bisa ga cancantar ɗan takararsu.
Na'am, barin je ga shi Yusuf shi ma a kan wannan batun, kila daga baya sai mu dawo mu shiga a cikin gundarin abubuwan da kake magana cewa ga su, da kamar bayanin za a ce ya zo a dunkule ne, kila mutane na so su ji menene da menene kuke ganin yayi da kuke ganin jama'a za su iya bashi goyon baya. Yusuf, wani ƙarin haske za ka yi akan wannan magana ta cancanta?
To jama'a, assalamu alaikum, Sakkwatawa kwallahi. Malam Ibrahim, ainihi babban mallami na ne rakko a wannan gidan naku. Sai dai ba zan rasa abin cewa ba game da shi cancantar ɗan takararmu Ahmed Aliyu Sokoto ba. Da farko dai, 'ya'yan jam'iyyar APC jihar Sokoto, mu ƙara gode ma Allah da sauran al'ummomin da a cikin wannan jiha tamu. Domin Ahmed Aliyu Sokoto baya ma buƙatar ka zo kai wani dogon sharhi ko wani bayani akan shi. Na farko dai ɗan jihar Sokoto ne, kuma wanda ina ganin in ma ba da baya-bayan gada an ka bashi mukami na sakatare na hukumar ma'aikatar 'yan sanda ta jiha ta ƙasa ba, ba za ka ma iya cewa mutum ne wanda ya al'adanci ɗabi'a ta yawace-yawace ba. Koyaushe yana cikin jihar Sokoto zaune, in baya ofis yana gidan shi ko kuma wurin wani muhimmin al'amari da wanda ya jibinci al'umma. A Ahmed Aliyu Sokoto, kamar da ni faɗa, mutum ne wanda a cikin jihar Sokoto ya san matsalolin jihar Sokoto, ya san matsalolin matasanmu, duba da irin mukaman da ya riƙa a baya, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya yi, ba zai buƙaci ma ka yi wani dogon sharhi game da shi ba. Saboda haka sai dai mu je ga next question ɗin da ya kamata a ji, ba sai na ɓata lokaci a kai ba.
Ba ka da buƙatar kai To akwai, bari mu shiga cikin maganganun, saboda akwai abubuwan da kai musamman ka shahara gare shi wurin korafi da tsokaci akan maganganu tun lokacin kana jam'iyyar PDP na maganan matasa da sauransu.
Gaskiya ba ni da
Akwai wasu abubuwa ne haka da kuka gamsu da su cewa lokacin da ya samu dama kila matasan sun samu moriya, ko kuma a'a, ga yanzu akwai tsare-tsaren da kuke ganin yana da su ƙasa wanda in ya samu dama ya zama gwamna matasan za su more?
To bari in ba da amsa kamar wada a ya gabata. A sanin kowa jihar Sokoto da ɗan jam'iyyar PDP ne inda aka fito. Kuma yau idan mutum ya zo ya ce maka ku zaɓe ni zan yi muku kaza, ko ku zaɓi wane ya cancanta, shi kawo maka abin nan da wane ya yi. Tunda dai mutanen nan da muke zaune da su mun sha faɗa, ba wasu baƙi ba ne, ba daga sama aka kawo mana su ba, ba da wata jiha an ka kawo su an ka ce ku zaɓi wannan ko ku ɗauki wannan ba. A'a, mutanen nan mun san su tare da mu tun daga ƙurciyar su, wasu daga cikinsu ko kuma tashin su har yanzu. A Ahmed Aliyu Sokoto, ni ban mai da hankali a ko ina ba ko da nake jam'iyyar PDP, ille a wa matasa mafita, a taimaki gajiyayyu daga cikinsu, a koya musu sana'o'i. Dukkanin ma'aikatan nan da Ahmed Aliyu ya riƙa mukamai daga cikinsu jihar Sokoto, babu wata ma'aikata da ya zauna wadda bai kirkiro wani abu ba wanda daga tsarin taswiyar jihar Sokoto ma, mulkin da aka yi na horar hula ma, babu ma wannan ma'aikatar. Wani su lokuta shi ma ke kurkuro su ko kuma shi ba da gudunmuwar da ta dace shi ba suwa game da su. Alal misali, yanzu yau jihar Sokoto wani abu duk wanda zaka ga matasa sun amfana da shi, misali ƙirƙiro 'yan sanda ga da ake ce ma 'yan sanda alu jihar Sokoto, 'yan marshal, a ma'aikatar shi lokacin da yana hukuma jin daɗin al'umma da
Kamar ma'aikatar jin daɗin jama'a.
Ta jihar Sokoto ba, lokacin ya ƙirƙiro su gaba ɗaya jihar Sokoto babu su. Ka ko ga yau 23 local government, a wace ma'aikata ce, a wace local government ce, ƙaramar hukumar mulki wadda babu waɗannan 'yan sandan ɗin na Alu? Ba za ka yi haɗi ba. Sa'an nan Ahmed Aliyu Sokoto shi ya ƙirƙiro tallafa ma masu hawan jini da ciwon diabetes da harkan mata, a taimaka musu wajen haihuwa, a ba su kayan nan. Idan kana da ciwo wanda ya kamata gwamnati ta shigo, kana neman dai ciwo ne dai wanda idan baka samu maga isa ba, to wub guda kana iya rasa rayuka ka game da shi. Ahmed Aliyu ya kirkiro wannan lokacin yana ina? Yana kwamishinan lahiya jihar Sokoto. Sa'an nan shi ya kirkiro harakar ga ta Ramadan Feeding, wadda jam'iyyar PDP jihar Sokoto ta mai suwa wuri na ciwa-ciwa. Domin ni zan iya tunawa a lokacin da Ahmed Aliyu aka kirkiro wannan harka ta Ramadan Feeding, wallahi 23 local government jihar Sokoto babu inda wannan abin ba zai kai ba. Sai gashi an waye gari lokacin da wanga karo da muke gani a ɗan takarar jam'iyyar PDP shine sakatare na wannan abin na Ramadan Feeding jihar Sokoto, sun haɗu cewa a shekarar da ta gabata sun kashe naira kusan miliyan 700 da wani abu. Amma wannan Ramadan Feeding din bai wuce local government biyu ba nasu an samu.
To amma in ka yi masu ƙila adalci, ka saurari abin da suka ce ga lokacin, ina jin da aka fara sauya tsarin saboda lokacin corona ne da aka zo aka ce babu damar wani gume jama'a wuri guda a yi irin cin abinci na bai ɗaya, shi yasa kila sun ba da dai bayanai.
Malam Ibrahim, babu dama a kai shi Kware ko Tangaza ko Gudu ko Kebbe, sai dai a bar shi North and South, kuma a haɗu maƙudan kuɗin da ana iya shekara 5 ana wanga abu da shi.
To wannan kuma tunda ba magana ake yi ba yanzu ba.
Malam Ibrahim, abubuwan da Ahmed Aliyu Sokoto ya kirkiro suna da yawa, duk da yake ni ban ma daɗe da koma cikin jam'iyyar da suke ba, amma dai ɗan jihar Sokoto nake, na san an ƙirƙiro ayyuka na hannu na matasa, na koya musu walda, na koya musu harkar ɗunke-ɗunke, na koya musu abubuwa na man shahi da sabulun wanka da kendir, ba su adaduwa. 'Yan jihar Sokoto su shaida ne akan wa'annan abubuwa.
Na'am, amma wannan bayanai da shi Yusuf ya fara ɗaukowa na magana harkar matasa, akwai wasu abubuwa da kaka ganin in ka hada da su za su iya gamsar da mai sauraron ka cewa eh, lalle da gaske ne abin da kuke cewa zai iya din zai iya, kuma abin da kuka faɗi mutane ma za su yarda da cewa an yi hakan?
Malam Ibrahim, gaskiya Ahmed Aliyu shina da abubuwa da dama waɗanda ake iya faɗi a ce ga su ya cancanta a zaɓe shi. Kamar yadda shi ƙanina kuma abokin tattaunawa ta ya yi magana cewa ga su yana zayyano su, shi ya kirkiro da sashe na wuri kaza, abin da ya shafi a ɗaukan matasa aiki na aikin tsaro na cikin gida, wato 'yan marshal, da abin da ya shafi Ramadan feeding, da kuma abin da ya shafi tallafa ma gajiyayyu. Haka kuma kada ka manta, ya manta bai sa da abin da ya shafi ba limamai da na'ibai albashi ba, wanda a gwamnatin Gwamna Wamakko ana ba limaman masallatai Juma'a albashi, ana ba na'ibi, ana ba ladani, wanda mu gare mu babban abin girmamawa na mallaman zaure da limamai muna a jihar Sokoto. In duk ka kwashe kuɗin jihar Sokoto gaba ɗaya ka ba mallaman zaure da limamai da na'ibai, mu ba kai muna laifi ba.
Saboda
akwai jihar da ina tambaya ne kai, ina so in faɗa maka abubuwan alherin da aka kawo ƙarƙashin shi. Ai duk da Allah Subhanahu wataala cewa yi fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Allah Subhanahu wataala yake cewa idan na baku ni'ima ku bayyana ta, in dai matsan wannan ni'ima alkhairi ce zuwa ga al'umma. Don haka ba laifi ba ne don mun zo mun faɗi wasu ayyukan alkhairi waɗanda muke gurin a ɗabbaƙa su idan Ahmed Aliyu ya samu gwamnati, saboda yanzu sun yanke. Yau ba albashin limamai, ba albashin ladanai, ba albashin na'ibai, duk da guragun nan da ake ba naira 6,500 sun zo sun yi korafi sun ce ba a ba su. Tawagar su gaba ɗaya tana gidan Mai Girma Jarma. Shi yasa kake ganin wannan tafiya ba su son ana faɗin Mai Girma Jarma, saboda Mai Girma Jarma gidan shi ya zama wuri ne inda in ka aza kafarka ka yi sallama, to daga wannan rana ba a sake ganin duk darajar wani ɗan jam'iyyar PDP da masu yi ma jihar Sokoto a cewa a tsere, da waɗanda ke ƙoƙarin su karɓi dukiyar mutane su yi amfani da ƙuri'unsu su biya buƙatar su su koma gidajensu. Matasan da sun ka ba su ƙuri'a ko sun ka wahala da su, daga ƙarshe a ce a kama su a kai su gidan yari sun zama 'yan ta'adda. Alhali lokacin yekuwan neman zaɓe su ne ake gwada ma ana son su, su ne ake gwada ma an hi son su da kowa, har wasu ma 'yan takara na gwada musu Sun hi son su da ɗiyansu, alhali suna son su taka tsanin matasa ne su biya bukatunsu. To mu wannan jam'iyya ta APC ba mu da gurin ɗan kowa ya lalace sanadiyan neman mulki a cikin wannan tafiya, saboda mun san cewa Allah ke bada mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Allah subhanahu wata'ala shi ke bada mulki, shi ke bada mulki ga wanda ya so. Wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wata'ala shi ke bada mulki, kuma mun yadda da shi ke bada mulki, kuma gare shi muke neman mulki. Amma kuma yana da kyau a faɗakar da al'umma ayyukan alkhairi, ba ja in ja ba, ba zage-zage ba. A matakin da yanzu muke bisa yanzu, kamata ya yi a ce duk wanda zai yi kuwa neman zaɓe, to ya yi ƙoƙari ya faɗa ma ɗan takarar nan nashi me ya yi a lokacin da ya samu dama. Komi zaman ta kankane dai ya taɓa samun dama, to me ya wa al'umma? Mu mun fito mun faɗi abin da Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto ya yi, mun faɗi damar da ya samu. Kuma muke kira ga al'umma su diba a kowane irin mataki na ɗan takarar nan da muke da su a halin yanzu. To 'yan takara ne waɗanda ake cewa suna da ubannin gidaje, ko kuma su 'yan takarar sun yadda suna da uwayen gidajen da suke son su gada kuma su kwaikwayi salon mulkinsu. A jam'iyyar PDP ɗan takararta ya taho ne a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, wanda kuma shina iddi'a'in cewa zai ɗaura daga abin da gwamnatin gwamna Tambuwal ta fara. Mu kuma ɗan takarar mu Ahmed Aliyu Sokoto, Allah ya kaddari ya fito daga cikin umbrella ko kuma daga cikin lemat mai girma Sanata Alu Magatakarda Wamakko, wanda shine sanadiyya ya zama ɗan takara. Shi ma ya faɗa ma al'umma cewa zai ɗaura daga inda mai girma Sanata Alu Magatakarda Wamakko ya aje. To don haka alƙalanci ya rage ga al'ummar jihar Sokoto, sai su diba a mulkin nan na yanzu da aka kawo muku ɗan takara, me yayi amfani da shi, shi ubangidan wani gudunmuwa ya kawo muku. Shi kuma gwamna Wamakko, tsohon gwamnan Sokoto, Right Honorable Aminu Alu Magatakarda Wamakko, da ya ce a zaɓi Ahmed Aliyu, shin gwamnatin Alu Magatakarda Wamakko tana da abin gwadi ga al'ummar jihar Sokoto wanda suke ganin cewa ya cancanta a zaɓi Ahmadu a cikin tahiyar su? Idan muka duba muka gani, sai mu gani eh, ya cancanta. Gwamnatin gwamna Wamakko ya kirkiro da ayyuka, ya taimaki matasa, ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki limamai, an koya ma mutane. Kai duk da irin sana'o'in ga yanzu wadda gwamnatin jiha ke biɗar ta kashe, irin waɗanda muka gada, masaka, maɗunka, marina, duk irin waɗannan abubuwa a lokacin gwamnatin Wamakko duka ana ba su tallahi miliyan 50-50 su je su ƙara jari. Yau babu su, babu labarin su, kuma su ne darajar mu a jihar Sokoto. Don haka Ahmed Aliyu Sokoto shine gwamnan da zai dawo da izinin Allah da yarda Allah, kowane irin bangare a buɗe shi a bada gudunmuwa da ya kamata.
Malam Ammar, wasu na ganin waɗannan abubuwan da aka tsara, kamar lokacin da aka tsara su, akwai wasu abubuwa da aka aiwatar cikin su wanda kamar ba su samu gina mai kyau ba, da ya sa wasu da aka tallafa ma irin wannan al'amarin yanzu har ba a ganin su, har kuke cewa ana ƙoƙarin a kashe al'amarin. Ba ku ganin ƙila da an mai da hankali game da yadda da a kafa kamfanoni da samar da ƙananan masana'antu, kamar shi zai hi dawowa da abin bisa ga ya zama kawai a yi abin ɗaiɗaiku kamar yadda aka yi ta yi a baya haka?
Ka bar menene ɗaiɗaiku?
Ana magana kama a isko mutum shi ɗaya ne a bashi tallafi, kila inda kamfani aka haɗa kafa masu lokacin da abin ya ɗore haka.
To Malam Ibrahim, wato ya kamata ka fahimci cewa mu al'ummar jihar Sokoto, kowace jiha tana da tsari nata. Na gaya maka kamar da ne maka gabata suwa a baya, akwai jihohi na ƙasashen arna na kudanci waɗanda gwamnan garin nan in ya ɗauki duk kuɗin su ya sai musu giya bai musu laihi ba, saboda shi ya ƙasar su kuma shi suka gani a daraja. Mu ko jihar Sokoto abinda a darajar mu addini da tarbiyya, addini da tallahi, mu dogara da kanmu. Mutumin jihar Sokoto bai sa ran shi zama ci makwanci ba, dole ɗaya ka sa ɗan Sokoto shi roƙe ka. Ko wata jiha ka tahi za su faɗa maka haka. Shi yasa ma suka ganin kamar girman kai ne, kuma ba girman kai bane. Addini ya yarda da ka kare mutuncinka, kuma kada ka je inda za a zubar maka da mutunci. Don haka mu abin da muke magana a nan shine ba dole bane sai kanhunna. Yanzu ga limamin masallacin Juma'a da na'ibin masallacin Juma'a da ladan zaka ba tallafi na albashi ka ce sai an kawo kamfani? Ina so in magana, wannan ba magana kamfani ba ce. Yanzu mutanenmu na makera da mutanenmu na maɗunka da mutanenmu na majema waɗanda za a ba tallafi, uwayenmu ne, ko account ba su da, an san su, an san gidajensu, kungiya gare su. A kire wannan kungiyar kamar lokacin da aka yi a lokacin gwamna Wamakko, a kire kungiyar nan ko da da suna ne, a ce su je su yi account guda, a sa musu wannan kuɗin su raba. Ai an yi haka a gwamnatin Wamakko kuma sun raba.
Ta guragu da makahi, ya za a ce mana sai sun yo kanwani sannan za a iya ba su tallafi? A neme su ta hanyoyin da suke an san su, suna da rijista, kamar yadda ake neman su yanzu su gwadi ƙuri'ar su ta zaɓe a ba su kuɗi, a neme su haka na a ba su tallafi ko da ba a da buƙata da su a lokacin zaɓe.
Za mu dawo gare ka, Yusufa. Akwai cikin magana da shi amma ɗin ya taɓo na magana cewa lokacin gwamna Wamakko ga abubuwan da aka yi, kuma yana ganin tunda kamar shine babban jigo a ɓangaren jam'iyyar APC, idan shi Ahmad Aliyu ya samu, kamar ɗora za a yi da wannan tafiyar. Amma wasu na ganin cewa kamar yawan jinginawa ga cewa tafiyar wani, tafiyar wani, kamar zai sa idan mutum ya zo sai abin da aka ce ya yi ne zai yi. Ya kuke kallon wannan magana?
Wato Mallam Ibrahim, bari in ɗaya ma gyara tun daga farko ma. Baka taɓa jin ɗan jam'iyyar APC ya shigo ba ya ce maka wai a'a, ku zaɓi Ahmed Aliyu don ɗai inda Wamakko ya tsaya zai ɗora ba. Sai dai in ɗan PDP ya zo, suke tinƙaho da malanta, suke tinƙaho da za mu ɗora inda gwamna ya aje. Babu wani blueprint ɗin da mutum zai kawo maka na shi ƙashin kanshi. To ala ayyata halin, duk inda dai ka aza Ahmed Aliyu Sokoto, bai yiwuwa ka daidaita shi da Sa'idu Umaru. Haka duk inda za ka haɗa gwamna Wamakko, tsohon gwamnan jihar Sokoto, da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, bambancin sama da ƙasa a tsakaninsu. Malam Ibrahim, bari in haɗa maka. A nan jihar Sokoto, idan ka buga gehen 'yan kasuwa, shin a wace hanya gwamna Wamakko ke bi yana ba 'yan kasuwa tallahi wanda za su dogaro da kansu? Sai ka ga gwamna Wamakko idan za a baka tallahi, daga ƙananan masana'antu za a fara har a kai ga manya, saɓanin gwamna Tambuwal. Kana idan ka koma ɗaukowa na taimakon kai da kai, ai na ji daɗin wani program da an kai jiya wanda jama'a Sokoto sun waye. Ya za ka ce ma mutumin Sokoto wai ɗan kasuwa shi zai na shi gina kamfani da kai ne ko kuma shi gayyato kamfani? Ina ya ga kuɗin da zai sa wannan? Domin kamfani wa jihar Sokoto mun san wanda ake yin shi, ko da ba jihar Sokoto ba. Idan kamfani ya zo da gwamnati zai yi jonan ya zo a tsaya nan a ɗauko 'yan 23 local government ɗinku, kila kamfanin nan wata guda ko sati guda zai samu ma'aikata kila sama ga mutum 200 kowace local government. Yau kowace mazaɓa ka bi, 'yan yaran ga namu da an ka ɓata ma shalo ta musu yawa, ka ɗauko kowace mazaɓa mutum biyar biyar, mutum nawa za ka haɗa? Wasu lebarori ne, wasu fannin share-share ne, wasu fannin ƙirƙiro
abubuwa ne. Amma su ma sun yi bayanin cewa gwamnati tana kafawa kuma ta jaye hannun ta ban sauran 'yan kasuwa su ci gaba da tafiya.
To tarihin jihar Sokoto ta mulkin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ko masu masu sai da wa'in yamurai zo na ya nuna ya gina mana kamfanin yin sugana ko kuma abin ga tumatur a nan Gwaranyo. Ka bar wannan magana, Mallam Ibrahim, wa'annan mutane ba matasa a gabansu ba. Ta haka idan ka koma zuwa kamar misalin da Sharihi ya basuwa, masaka, majema, marina, makera da 'yan tukane jihar Sokoto, waɗanda sana'o'i ne waɗanda muka gada uwaye da kakanni. Yau ka diba shiyoyin nan nasu inda ake waɗannan sana'o'kan sun mutu. Yaro da sai ya zo ya ɗauko ma laka shi sarrafa ma ita gwanin shawa, shi tallabe ta, shi kai ta Gudu ko Kebbi ko Illela ya sai suwa, ya zo ya ɗauki kai ne.
To yanzu laka ababu ne ko kuma da ya?
Akwai ta. Shin ta ya za a yi mutumin da ya ce ma na iya hulla, ba ka ba shi wani abu wanda zai je ya saka hullar nan domin ya dogaro da kanshi, kuma ka zo kana haɗin wai tarbiyya, tarbiyya? Wacce tarbiyya ce wagga?
Amma
gaban mutum, Malam Ibrahim, matashi shi kai ƙarfe 5.
Ko magoya bayan tahiyar suna bayanin cewa duk abin da ake iya matasan nan an yi masu mukamai da sauran saka su cikin lamari, babu inda ba a yi ba.
Malam Ibrahim, kashi 75 cikin 100 na matasan mu ba su dogaro da karatu ba, kuma ba su dogaro da aikin gwamnati ba. Mi matashi ya iya jihar Sokoto? Gakkamance yana da wuya ka ga ɗayan jihar Sokoto wanda zai kai shekara 25 bai da iyali, bisa turbar da addinin da an ka azamu zai yi waya. To mutumin da ya iya ɗinki, me ya kamata kai mai? Taimaka mai da kayan ɗinkin nan. Mutumin da ya iya sarrafa hwata ya mai da ita wani abu na ƙawa ya kai ƙari, mi za kai mai? Tallaha mai da wani abu. Kuma da sunan wayannan matasan fa su ake wa waɗannan, ta hanyar su za a bi ana zaga kuɗin mutane ana wa da su. A sanin muna Sanata Wamakko sai da ya ɗauko wani bawan Allah Bashir Katsina daga jihar Katsina ya dawo nan a nan cikin to mi take Fodio Road, ya yi French nan, matashi ya mola ma daga ya cika ciki ne da ita, amma wallahi ya maman shahi ya mami ya mami. Saboda mai tarbiyyar da sun ka koya a gwamnatin da ta gabata. Job Sanata Wamakko sai da ya musu haka nan. Duk wanda zaka ga mashayi ya tabu ko ana tattalin a jawo shi ya komo nagari, Sai kaga yana da wani abu da yake dogaro da sabanin wannan gwamnati.
To amma ana A dakushe irin wannan al'amarin na cewa matashi a bashi kwarin gwiwa na shaye-shaye ko wani abin da ba daidai ba.
To wace gwamnati ce yanzu? Sanata Wamakko kenan shi ya ɗauki nauyin 'yan ta'adda gwamnatin da ta wuce, ko kuwa inda gaske suke yi, area boys ɗin da suke tara a nan gidan bakin gidan gwamnati su zo su wace su.
To asiri, kamar akwai wani abu da zaka ƙara, naka kana daga hannu.
To abin da dai zamu cewa shine al'ummar jihar Sokoto suna kallon fa duk abin da ke faruwa, kuma akwai masu ilimi, akwai masu adalci a cikin al'ummar jihar Sokoto waɗanda kowannensu zai iya adalci akan abin da ake magana, musamman akan abin da ya shafi 'yan takarkare mu. Mu gurin mu a yi wannan zaɓe lafiya kamar yadda babanmu Jarman Daular Usmaniya ke tarbiyyantashe mu. Mai girma Jarma kullum abin da yake ce muna, mu kasance mutane masu adalci a lokacin da muka zo wurin zantukanmu. Kada mu bari bambancin siyasa ko bambancin bangare ya sa mu kasa yin adalci ga abokanin junanmu. Mu riƙe abin da Allah Subhanahu wata'ala yake ke cewa, "Wala yajrimannakum shana'ani qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Wannan aya mai girma Jarma yakan yawan tunatashe mu cewa mu kasance masu adalci a wurin zantukan mu lokacin da za mu yi bayanin da dubban al'umma ke saurare. To mu abin da muke so mu gaya ma al'ummar jihar Sokoto shine, a wannan tafiya ta jam'iyyar APC tafiya ce wadda Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya tsara wani ne zai zama gwamnan jihar Sokoto. Ko mu yadda ko kan mu yadda, Allah ya rubuta wanda a gwamna, kuma ba makawa, ba zai canzu daga abin da Ubangiji ya kaddaro ba. Amma mu sani cewa Allah ya ba mu zaɓi na muna da iko mu zo mu zaɓi wanda ya cancanta. Shi wannan zaɓi ne da Allah ya ba ɗan adam. Akwai abubuwan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya basu cikin nashi ƙudura, baka da mahani gare su, kamar rayuwa da mutuwa da arziki da wa zai haihe ka da wa za ka haihuwa, duka ba zaɓin ka bane. Amma Allah Subhanahu wata'ala ya baka zaɓi ka zaɓi irin matar da kake son ka aura. Kana da zaɓi akan ka zaɓi irin gidan da kake son ka zauna ko irin shugaban da zaka zaɓa. Don haka muna da zaɓi har yanzu na mu tsaya mu diba halin da Sakkwato take ciki, matsalar ruwan sha, matsaloli na rashin aikin yi, matsaloli na ko oho da mata da ba su tallafi, matsaloli na abubuwa da dama waɗanda su ne a bukatocinmu a jihar Sokoto. To sai mu auna mu gani, shin wannan ɗan takara da muka ce a zaɓa, Ahmed Aliyu, ya samu damar da ya fara masu masun, akwai yiwuwa in ya samu dama zai irin wannan ci gaba? To in har muka auna muka ga cewa lallai wannan bawan Allah Ahmad Aliyu zai iya yin haka, kuma yana da magabatan da ko lehi ya yi, ni yanzu ko yanzu Ahmad Aliyu ya min lehi, to ina da magabaci ne wanda zan iskowa in faɗa mai ya min lehi a gyara. Dama haka shine dattijantaka, kuma shine ake so ga kowane shugaba, yana da maga'isa da masu tsawata mai da masu lurar da shi da jawo mai linzami in ya karkace. To mai girma Ahmad Aliyu yana da uba Sanata Alu Magatakarda Wamakko, yana da uba mai girma Jarman Sakkwato, yana da uba mai girma Katukan Sakkwato, yana da mai girma Durumbu. Akwai uwaye da dama yau waɗanda muka tunanin ko kuskure Ahmed Aliyu yayi, muna shekawa mu haɗa musu su kire shi, su ja hankali ne, su lura da shi abinda al'umma ya ɗaukan musu na alkawali domin gyara. Bisa ga waɗannan muke ganin cewa al'ummar jihar Sokoto mu zaɓi Ahmad Aliyu bisa cancanta da shugabanci nagari domin samun gudunmuwa akan halin da muke ciki. Allah shi kama muna ya gwada muna 29 ga watan Mai mu rantsar da Ahmed Aliyu Sokoto.
Madalla Ammar Sidi, bari mu dakata a nan mu ji daga bakin su kuma masu sauraro me za su ce a kan tattaunawar da muka yi a cikin wannan shirin na Sakwatawa Kwan Lahiya da ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM, kuma shiri ne da su 'ya'yan jam'iyyar APC suka ɗauki nauyin kawo muku. A dakace mu, shirin zai ci gaba. To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin na Sakwatawa Kwan Lahiya da ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM, inda muke tare da wasu matasan jam'iyyar APC da ke hankoron ganin cewa an zaɓi 'yan takararsu a zaɓen da za a gudanar. Ku kira mu a cikin shirin ta lambobin da aka saba kiran mu na 07055726849 da 07049222925.
Idan aka same mu, a rage sautin akwatin rediyo, a yi magana mai ma'ana daidai da abin da muke tattauna. A kauce ma kalamai na zagi, batanci ko kazafi ga wani, ba su ne manufar gabatar da wannan shirin ba. Muna fatan a kiyaye da sharuɗan idan aka same mu. Bari mu fara da mai wannan kiran. Assalamu alaikum. To, ka kira ka makale layin naka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Abu Tela Tungan Magani.
Abu Tela Tungan Magani. To, Abu Tela, lafiya lau, gudunmawarka.
Alhamdulillah, ina Allah godiya da ya ba mu jajirtattun shugabanni waɗanda aka tsaida mana a wannan jam'iyyar ta APC. Saboda haka gudunmawar da zan ba su ita ce, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da inda suke da su dage, saboda Allah ya ba mu 'yan takara cancantacci da bisa ga shugaban ƙasa Buhari ya kawo gwamna. Za ka ga a kan cancanta don takararmu sai a ga ɗan jam'iyyar PDP ɗan ɗana ya hito yana kiran sai Tinubu, sai Tinubu, sai Tinubu. Saboda haka wannan alamu ne na alhamdulillah Allah ba mu nasara.
To, Tungan Magani, mun gode da taka gudunmawar. Bari mu je wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mallam Ibrahim, barka da kwana, barka da aiki.
Yawwa, sai ka ɗaga murya, da muke magana?
Alhamdulillah, kuna magana da Umar na kowa gidan Bado.
Umar na kowa, gudunmawarka.
To alhamdulillah, da farko dai na bakin ka barka da kwana kuma barka da zuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, shi mushi tsora aiki lafiya. To alhamdulillah, ai abin da zan kara shi wanga abu bayyane yake mu ɗin jihar Sokoto. Da bakin talaka masu hannu da shuni. Kowa ya je ya ji ga jiki ne daga gwamnati da hannun tana gasa mana aya ga hannun mu matasa da dattijanmu da gazayenmu. Ina bi shawartar ɗan uwana matasa tasa gudunmawa da kwara wurin kauda wa gwamnati wadda ka tattalin ta kashe mu. Mun riga mun gama da ɗan takarar su, ai duk da ya hau ai ana doron kanti da zai tura da inda mai gida ne ya mun da an samu matsala kenan. In ya tura da inda mai gida ne ya tsaya, ai sai mu mutu kenan. Don haka daga gwamnati insha Allah kayan rana ya yau mun gama da ita, da sama ta kuma za mu fara gama da ita, mu fara kille mu tsawo kayan mu kawo kansu. Allah ya saka mu za muna nan shi ba mai ta ba a yi shi insha Allah mun gama. Allah ya sa mu dace.
To, na gidan Badowa, mun gode da gudunmawarka. Bari mu je daga wannan shi kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana? Rediyon ka yana kusa da kai.
Kana magana da Bello Abubakar ne daga Fannawa.
Bello Abubakar, to muna tare kai Bello.
Ina wa bakin mu barka da zuwa. Hello?
Muna tare da kai Bello, bismillah ta yi, akwai mutane kan layi, ka yi magana sai ka saki jiki.
Gaskiya dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu da samun wannan jam'iyya ta APC mai farin jini a wannan jiha tamu ta Sokoto. A gaskiya dai wannan zaɓen da za mu fuskanta, da yardar Allah insha Allah rabbi za mu yi nasara in Allah ya so. Wannan jam'iyya ta PDP dangane da irin rashin ayyuka da ta yi wannan jiha, ba ta taɓuka matasa komi ba da ayyukan ci gaba ba ta kawo komi ba. Insha Allah rabbi 12 na rana ba za ta kai mu ba insha Allah rabbi.
Bello, abubuwa da ake zuwa ana ta bayani na ayyuka da aka yi na a gani a taɓa duka baka gamsu da su ba, za ka ce ba a yi komi ba?
Kyau, ni an kai babban abin da suka bugun gaba da shi shine asibiti da suke cewa sun yi. Ka je asibitin ka gani, daga awaki sai karnuka su ɗaya ke kwana cikin ta yanzu hakan ga. Filin kwallo da suke cewa stadium, ka je ka gani ni an kai cikin kashi 100 ko kashi 50 ba a kammala ba. Babu wani abu da ta yi muna. Sannan ni ina ƙarƙashin hukumar ƙaramar hukumar Dange Shuni. Babu wani abu wanda gwamnatin Tambuwal ta yi mana ƙaramar hukumar Dange Shuni. Babu shi, duk wanda a Dange Shuni ya sani, babu shi. To ka gani in an ka duba an ka auna an ka gani babu wani abu na cigaba wanda ta kawo mana jihar Sokoto. Kasuwanci babu shi, ayyukan yi babu shi, ruwan sha babu. Duk ga abubuwa ne sun bi sun lalace. Ubangiji Allah ya kawo mana canji mai amfani. Allah ka ba jam'iyyar mu ta APC nasara a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya.
To na Dange, na san wata rana kila in su jami'ai ko kuma magoya bayan jam'iyyar suka tashi za su baka amsa akan kila irin wannan bayanai da kai na ganin kamar rashin gamsuwa abubuwan da suke bayyana an yi na ci gaba. Salamu alaikum. Da muke magana? Na'am?
Kuna magana da Naziru Dide.
Nasidi?
Naziru.
Naziru.
Eh, Naziru.
To Naziru, kama inda kake sautin bai ta da kyau, yi magana mu jiya.
To wannan an kai barka da kwana, an tashi lafiya.
Muna tare da kai Naziru, lafiya kalau.
Duk mun ji abubuwan da shi Ammaru da shi Iso ka magana a kai. Kuma alhamdulillah duk abin da za su faɗi mun jiya, kuma mu mun san wa su. Sannan shi Ammaru ka magana cewa ɗan takarar mu bai cancanta ba, ina na niyya. Duk mun san abin da ya sa ya kai an ga soke burutu. Ko muna ba shi shawara ya je ya shirya alaƙa ce da Allah, sannan shi shi kama jawo ayoyin Alƙur'ani suna kahewa da su. Kuma gidan Mallam Ubandoma gidan mutunci na, ba mu ba wanda bai san ciwon kai ne ba ko kuma shashasha mata.
A'a, a'a, Naziru, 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 ka riƙa kyautata magana. Akwai kalaman da ba za a iya yin su a rediyo ba, saboda haka idan mutum ya kira rediyo ya san bambancin maganar rediyo da maganar da za a yi a bakin hanya inda za ku zauna kuna ta magana waku waku. Saboda haka muna fatan masu kira na gaba su kiyaye da magana. Idan za ka yi magana, ba a hana ka ka yi magana da ta saba ra'ayin wani ba, amma dai kada ka yi magana ta cin zarafi ko ƙazahi ko wani abu ga wani, kamar yadda muka riga muka ambata tun daga farko. Muna fatan a kiyaye da sharuɗan. Idan wani ya ƙoƙari, to za mu tsinke layin shi. Wa alaikum assalam, da muke magana?
Ana ba suna na Abdulkadir Buhari Gidada.
Gidada, muna tare da kai.
Yau to alhamdulillah Malam Ibrahim. Wato kamar yadda ka sani, wato lokaci ya riga ya bayyana. Hadari ya riga ya taso. Faɗuwar jam'iyyar PDP jihar Sokoto sun tabbata. Ko wurin kamfe, kamar da ka ji wanda ya sauka, babu abin da suka aje in ba zagi ba. Wato ko a taɓa ɗan ka, ko a ce ma wani ɗan kaza, ko a ce ma ɗan kaza, ko kuma a siyasa ba haka ba ne. Abin da ya dacewa a siyasa cewa wane ya faɗi kaza ba gaskiya na ba, ga dalili kaza kaza kaza. Shi ne siyasa. Amma ba ka shigo cikin gidan rediyo ka zagi mutum ko ka taɓa ɗan ne ba. Kun ga ba tarbiyyar mutane mu al'ummar jihar Sokoto. Kuma ko wurin kamfen jam'iyyar PDP ta ce irin haka take yi. Kaga sun ba 'ya'yansu tarbiyya cewa a zagi wani a ce mai ɗan kaza ɗan kaza. Mu al'ummar Sokoto ba haka muka so mu jiya ba. Irin bayanan da su Yusuf sun kai shine bayani wanda talaka ka son ka jiya. Wane ya yi kaza kuma suna da niyyar zai yi kaza, shine siyasa. Don Allah duk ɗan PDP da zai bugo waya ko zai tsaya wurin dandamalin yankin neman zaɓe, da faɗi abin da gwamna Tambuwal ya yi na alkhairi game da matasa, game da 'yan kasuwa, game da ma'aikata, game da wasu abubuwa da waɗanda aka taɓa rayuwar talaka ƙauye da birni. To shi ne muka son mu jiya 'yan ba su da su, to su ba mu wuri, mu za mu yi insha Allah waɗannan abubuwan na alkhairi za su. Na gode, ku tashi lafiya.
To Gidada, kai ma mun gode da taka gudunmawar da jan hankalin jama'a. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Bello daga Tuntuɓe.
Bello Tuntuɓe.
Eh.
To Bello, muna tare da kai.
To gaskiya kamar yadda ka ji mutanen nan da kake tare da su nan wurin, duk abin da sun ka faɗi haka yake, gaskiya ta. Sabida abin da ya sa ce ma gaskiya ta, munan Tuntuɓe, munan Tuntuɓe.
Tuntuɓe ina ce?
Shekara 8.
Tuntuɓe wani wuri ne?
Eh?
Tuntuɓe wani wuri?
Shuni local government.
To bismillah, a gurguje mu ji abin da kake cewa.
To nan Tuntuɓe gaskiya shekara 8 ba mu ga abin da an ka cewa wai gwamnatin da ke ci yanzu ta mana ba. Don haka tun nan sun fara fahimtar cewa ba mu tare da su da yarda Allah, kuma muna nan za mu ba jam'iyyar APC gudunmawa in Allah ya so.
To mun gode na Tuntuɓe. Bari in dawo ɗakin gabatar da shirye-shiryen inda bakin mu ji menene tsokacin da za ku yi. Mu fara da kai Yusuf akan abubuwan da masu kira, mun samu kusan mai kira da ya kai guda shida da suka yi magana. Me za ka ce akan abu?
To Malam Ibrahim, ba abin da za mu ce musu sai dai Mu ƙara gode ma Allah da ya ƙara sa fahimta da luraswa cikin zukatan matasanmu da kuma al'ummar jihar Sokoto. Duba da yau dai jihar Sokoto aski ya kawo gaban goshi. Ba wata yaudara da za a zo a ce ma mutane ana wani dodon bango da 'yan takara ko wani abu. Mutanen nan, ku natsu cikin basira da hankali. Yau a shekarun da suka gabata ko watannin da suka gabata, ina ruwansu da ku? Ko hanyoyin da kuke wallahi ba su ebi. Amma yau ka ji wani zalunci da yaudara, wai sai a zo a cimma musamman mata, a cin musu da zanin
Kamar ka ɗan canza kalma, kana ƙoƙarin shigo da kalmar da ita ma kamar za ta
Ba wani abin ga wanda ya wuce irin a zo a cin musu da zanin atamfa da gumi ana babbasu. Wanda irin abu na da kun koya musu sana'o'i ko kun ba su tallahin da ya kamata, ai da su za su ɗauki nauyin kansu. Malam Ibrahim, mu wannan abu shi kawai muke ja a cikin rayukanmu. To yau ka diba mata, ku ke zaɓe, ku ya kamata ku mai da hankalinku. Ba wanda uwar shi ta haihe shi matsayin gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko wani abu. A'a, ku kamma kanku. Duk wanda ya ci muku ya baku abu, wala ku anshi abin ku, hakkin ku ne. Don mi su an riƙe da taskoki na alherai naku. Ku riƙe abin ku, ranar zaɓe ku zo ku zaɓi jam'iyyar APC ko kuma ku zaɓi ɗan takarar da kuka ganin ya cincinta ku zaɓe shi, waɗanda ku tuna gwamnatin da an kai baya. Wannan shi ɗaya abin da za mu ciya. Kuma sai mai kiran da ya kira yana alakanta program wanda dubban jama'a ke ji da wani personal kila issue, kila ko don shari'i ya tashi auren wata 'yar gidansu kuma Allah bai kaddara ba ko wani abu, kila shi ajin ciwon shi ko wani abu. Wannan ya sani alaka ce, mu'amala ce ta can daban. Kai ma kana da irin naka abu da kake ganin zaka abin ga. Sai dai mai bugowa na baya gare shi ya tabbatar ma al'umma cewa shi ko dan gidan wane ne kuma ga inda ya samu tarbiyya. Wannan shi ne.
To kai Ammar, me zaka ce akan abubuwan da masu kira suka ambata?
To alhamdulillah, ni yanzu abin da za mu cewa shine masu kira sun yi duk bayanin da ya kamata. Sannan kuma ni abin da nake magana akai shine cancanta. Kamata yayi idan na fito na ce ni dan jam'iyyar APC na, a matsayina ɗan ƙasa, ɗan jiha, ina da 'yanci in zaɓi wanda nake ganin shugaba ne bisa ga cancanta. Dokar ƙasa ta ba da wannan, kuma doka ta Allah Subhanahu wata'ala ba ta yi min iyaka ba ta ce sai wanda a kusa gare ni ko wanda a ɗan uwana ko wanda a jini na shi a dole in zaɓa. Wannan Allah ya bani zaɓi. Don haka bisa ga nau zaɓi da hankalina da abin da na auna an maslaha garan ga al'umma, ni dibi wanda ya kamata in ba ragama na haƙƙin abin da nika ganin zama na ɗan ƙasa ina da buƙata. Ina da buƙatar ilimi mai kyau da ruwan sha mai kyau da ɗiyana su samu ilimi mai kyau da makwabtana da sauran al'umma da zaman lafiya da kawo ci gaba. Ni auna ni ga za ni iya samun su a cikin jam'iyyar APC idan ta kafa gwamnati. Don haka ban wa kowa laifi ba, ban ci zarafin kowa ba, ban taka ma kowa ba. Kuma doka da ta Allah da ta ƙasa ta bani dama in zaɓi wanda nika ganin ya zama jagu, wanda nake ganin zai iya samo min haƙƙin buƙatoci na na rayuwa wanda ya kamata a ce na samu. Wannan zaɓi na ne mataki na farko. Mataki na biyu kuma wanda nake so in lura da al'umma shine ita fa wannan siyasa da kuke gani lokaci gare ta. Dan kwanaki ne. Yau tun ana magana shekara 4 aka dawo shekara 3, 1, 2, watanni, yau aka dawo ana magana saura kwana 4 ko 5 tanda ta fara yin zafi a matakin shugaban kasa. Don haka abin da muke son mu haɗa musu shine su yi haƙuri da zage-zage, su yi haƙuri da cin mutunci, amma ba a hana ka faɗi ra'ayinka ba, ba a hana ka tallata ɗan takararka ba, ba a hana ka faɗi alherin ɗan takararka ba. Wanga zaɓen zai zo ya wuce, zai ban mu tare da junanmu, amma dai zaman zumunta ko gida ba shi a sharaɗi na a hana ka 'yancinka na ka zaɓi wanda kake son ya zama shugaba gare ka ba. Yana da kyau al'umma su fahimci wannan.
To madalla, bari in ƙara ji daga mutum ɗaya kila ko biyu cikin masu kiran, sai mu dawo mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Da muke magana? Sai ke daga muryarki.
Amina daga Sabon Titi.
Amina Sabon Titi, daga murya da za mu je ki Amina, gudunmawarki. Amina. To Amina layin nata ya tsinke, ba a jinta sosai. Assalamu alaikum. Da muke magana? Kana jin mu? To,
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, rediyon ki yana ƙara. To da muke magana?
Kuna magana da wata baiwar Allah daga Tudun Wada.
To wata baiwar Allah, gudunmawarki.
To alhamdulillah, su dai an ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duba da cewa Malam Ibrahim, don Allah kwanakin baya kamar a ce mutum 1000 da wani abu da an ka koya ma aiki, don Allah Wa ɗauki nauyin koya ma waɗannan matasa mata da maza aiki? Sannan kuma gwargwado na ga an yi ta ba su tallafi da dama, matasa na kuma tsakanin mata da maza, tabbas mu mun gani. Sannan sai abu na biyu, Malam Ibrahim. Yanzu duba da cewa shi mai girma shi Ahmad Ali ɗan takarar gwamna. Tabbas na ji kaga an waɗi irin uwayen gidan shi, to ai sai ni dibi cewa insha Allahu Rabbi ko shi Malam Sa'idu Umar. Gwargwado mu su ma muna ji ana faɗin tarihin shi, sannan kuma da irin kaga irin waɗanda uwayen gidan shi, kaga akwai su irin su Bafarawa, akwai irin ga wani dattijo nan shi a mai girma Mustapha Shehu Sokoto, ciyaman ɗin Sokoto da sauransu dai duka dai na ga su ma dattawa na. To ina shi a tambayoyin da na kai musu, ku tashi lahiya. Allah mai da kowa gida lafiya.
Kamar Menene amsar da kike buƙata, Mama Hafsa? To.
Amsa ta farko, don Allah wannan koya sana'o'in da an kai na kwanakin baya, don Allah wa ɗauki nauyin koya ma wa'annan matasa mata da maza wa'annan sana'o'in an ka ba su tallafi. Sannan kuma ko yanzu ba na san da cewa ana ba irin kamar masu lalura ta musamman irin wa'annan abin kan albashin da an ka ce ba.
To za ki ji amsa gare su insha Allahu a cikin shirin, duk da yake lokaci yana riga yana kawo jiki. Bari mu ɗauki wannan ya zama kiran ƙarshe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sunana Malam Nura daga cikin gari.
To Malam Nura, muna jin ka.
Muna wa bakin barka da zuwa, kuma hakika duk bayanin da sun kai haka shi. Sun ma rage wasu abubuwa, yanzu haka wasu unguwanni cikin garin da ana sayan jalka akan naira 130. Ya za a yi haka? Wace irin jiha ce? Ku dubi yanayin ilimi, ku dubi yanayin hanyoyinmu da su abubuwa. Saboda haka mu dai yan Sokoto an ga samu kuma mun gani. Kuma Allah ya so za mu juya ƙuri'a mu zuwa ga Malam Ahmad Ali da Tinubu. Insha Allah za mu ba su cikakken haɗin kai, kuma su waɗannan matasan da suka nan don faɗakar da jama'a, Allah ya saka musu da alheri.
To Malam Nura daga cikin gari, mun gode. Bari in dawo ɗakin gabatar da shirye-shiryen. Yusuf, ka ji abin da wadda muka fara ɗaukar kiranta, Mama Hafsa, ce shi Malam Nura.
To duk da yake dai da farko ma bata faɗi sunanta ba, kai ka tona mata asiri, don na san ko ni kaina ko wace ce, sai dai na jiwa mata tambayar da ya kamata ta amsa mana. Ta ce an koya ma mutum 1000 da wani abu aiki jihar Sokoto. Na so ta faɗi shin waɗanda Alhaji Nasiru Itali ya koya ma matasa, ko waɗanda Buhari na Malam ya koya ma aiki, ko waɗanda aka koya ma aiki gidan mai girma Jarma. Na so ta faɗi su. Mama Hafsa, duk wanda ke sauraron program ɗinki ya san mace kike mai nazarin abubuwa kuma mai biyar social media, kina sanin abin da ya kamata ki. Ba mu shigo nan don cin zarafin kowa ba, kana ba mu shigo nan don wa kowa ƙarya ba. Mama Hafsa, ki fahimce mu. A Malam Ahmed Aliyu Sokoto ya haɗe abubuwan da mun haɗe abubuwan da ya yi tun bai kai ga neman waga kujerar ba. Don haka ɗan takarar ɗan jam'iyyar PDP taku shi so shi faɗa ma al'ummar jihar Sokoto mi yawa mutane. Sa'an nan ɗan takarar ku kuna dogago da malam malam, wala mu in shi alhuda huda babu ruwan kowa da shi. Kai mi yawa jama'a, mi zai wa jama'a, uwayen gidan shi mi sun kawa jama'a da shi na mulki, suna mulki. Ki zo ku haɗi. Ai bai ce duk inda Bafarawa tsaya zai ɗora ba, inda gwamna wa Tambuwal ya tsaya ya ce nan zai ɗora. Mi gwamna Tambuwal in ba ga sama mutane aya ga hannu ba, amma ke shaida ce akan abin da Sanata Wamakko yi, don kina da 'ya'yan da aka yaye aka koya masana'o'i, na sani ke san da wannan. Saboda haka Mama Hafsa, ki riƙa adalci ga dukkanin zantuttukanki. Haka kuma Malam Ibrahim, ya kamata mutane su sani, musamman mata, yau dai muna ƙasa ga kwanaki 4 a yi zaɓe. Kamar yadda ni faɗa, ba wanda an kai wa gwamna ko shugaban ƙasa, ku kama kanku ku zaɓi cincinta. Wannan lamari da muka cinci kanmu cikin jihar Sokoto, wallahi summa wallahi, duk wanda ya yadda da magadin gwamna Tambuwal ya zama gwamna mai jiran gado, kuka zaɓe shi, wallahi da na sanin wadda mun kai baya ita za mu yanzu. Domin mi? Kada ku manta, gwamna Tambuwal dai mataki na lawa yake, ya gama mummuka al'umma jihar Sokoto, yanzu ya jama mutane dan takarar gwamna ma'aikaci banki, mataimakin gwamna ma'aikaci banki.
Ba ka yanke hukuncin mummuka da sauransu tun da kamar kai
Malam Ibrahim, ni ba dan jihar Sokoto nake ba.
Gani kake yi kila akwai Saura suna bayanin cewa kuma akwai gamsuwa, akwai jin daɗi da sauransu.
Shin ni ba dan kasuwa nake ba?
Saura Kila kai naka ɓangare ne kake gani.
Wane na ke cewa akwai gamsuwa? Malam Ibrahim, wacce irin gamsuwa ce? Wacce irin gamsuwa ce?
Ko jiya muna nan tare da 'yan kasuwa suna magana irin ci gaban da suka
Wayannan 'yan kasuwa, Mallam Ibrahim, al'ummar jihar.
Sokoto da ake mulka su suka yi hukunci a kansu.
To, Ammar, kai kuma me za ka ce, saboda lokaci ya riga kawo jiki, da me za ka rufe mana?
To, abin da dai zan faɗa ma al'ummar jihar Sokoto, mu sani gwargwado jihar Sokoto ana kallon mu da tarbiyya da haƙuri da zaman lafiya. Shi mulki Allah ka ba da shi ga wanda ya so lokacin da ya so, ko an yadda ko ba a yadda ba. Illa Allah ya baka zaɓi, ka zo ka yi addu'a kuma ka yi kuwa kuma ka faɗakar da al'umma abin da ake son su fahimta domin samun ci gaba. Mu sani yau ba mu da jiha bayan jihar Sokoto. In ta ci gaba mu muka ci gaba, in ta lalace mu ta lalace ma. Wannan ɗan takara da muke magana, Ahmed Aliyu Sokoto, duk cikin jawaban da muka yi na awa ɗaya mun faɗi dalilai da hujjoji wanda ya sa muke biya tai, kuma muna kallon mahangar jihar Sokoto, halin da take ciki da abubuwan ci gaba da jihar Sokoto ta rasa da wasu abubuwa na alherai waɗanda aka kawo waɗanda yanzu an dakule su. Shi ya sa muka faɗakar da al'umma cewa za a ci gaba da samar da romon demokuraɗiyya a ƙarƙashin mulkin Ahmed Aliyu, Allah ya bashi nasara. Mun faɗi cewa nan jihar Sokoto a shekarar nan an raba babura guda 5,000, abin da gwamnatin gwamna Wamakko ta raba a jihar Sokoto mashin 30,000. Ba a gina ko bulo ɗaya ba a jihar Sokoto a wannan gwamnati, abin da gwamnatin Alu Magatakarda Wamakko ta gina gida 2,000 ga ma'aikatan jihar Sokoto. Kuma ga
Amma ko yanzu ana gina gida na 340.
A ina suke? Ka gane su? Ka zo su an baka?
Sun yi bayani da kansu jami'ai.
Wani ai bayani ba za ka hana ɗan siyasa shi faɗi abin da yake son al'umma su gamsu da shi ba. Abin da mu duk muka faɗi wanda gwamnatin Wamakko ta yi ko wanda shi mai girma Ahmed Aliyu ya yi lokacin da yana kwamishina, mu muna faɗi mu ce ga abin nan ga inda shike, a zo a gani kuma a shaida. Don haka in muka faɗi wani abin da babu shi, gidan rediyo ne mai yanci, kowa na da damar ya zo ne ya kalubalance. Malam Amar, kun ce gwamna Wamakko ya gina gidaje dubu kaza a wuri kaza, ku faɗi inda suke. Kun ce ya gina State University, ina take? Kun ce Ahmed Aliyu ya taimaki ina yake?
ya riga ya kawo
Don haka muna da hujjojin da in akwai wanda ka gana abin da muka faɗi ƙarya ne, kul hatu burhanukum in kuntum sadiqin.
Lokaci ya riga ya kawo jiki.
Ahmed Aliyu jihar Sokoto Allah ka taimaki mai girma Sanata Wamakko, ya taimaki mai girma jihar Sokoto, ya fitar da su kunya, ya lamunce mana wannan buƙata.
Yusuf, ƙasa da minti 1.
To, ƙasa ga minti 1, kira na ga 'yan mata da budare da zawarin ne da uwayenmu mata da ke cikin ɗakunansu. Don Allah duk wadda adda buki ra Asabar ko wani makamanci ne, don Allah kada a ɗaura lalle. In ma kina da lalle hannunki, ki yi ƙoƙari Allah ki nemi sabo ki lallabta ma babban harcenki. Kuma idan aka je jiha ƙuri'a, 'yan uwana mata, uwayena, don Allah ko ƙaramin harce ko babba kaɗan na zaki daga ki ɗan liƙa tsakiya, kada ta kai kan layi don kada a ce mana invalid. Sa'annan lalle zai hana idan kika je ton shi ku gego hannayenku, mu dai a bata wuta ra Asabar. Allah shi tabbatar mana alheri ne ya ba mu nasara.
Lokaci ya riga ya kawo jiki, dole mu ja burki a nan, sai dai a tara gobe domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu kam a madadin shi Yusuf Abubakar Hubbare Peace da kuma Ammar Sidi Attahir da jam'iyyar APC da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, a madadin kowa da kowa a nan Vision FM, musamman mai gabatarwa a wannan safiyar Gift M Oboide, Ibrahim Salihu Isa yake cewa assalamu alaikum.